Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Komawa ta yi za ta kwanta, ya kamo ta jikinsa cikin muryar raɗa ya ce, "Amma kin san babu yanda za a yi ki kwanta baki sallame ni ba ko?" Ya faɗa tare da tsare ta da idanuwansa. Cikin ƙorafi ta ce, "Dan Allah ka bari na huta, na faɗa maka na kwaso gajiya fa." Ko sauraron ta bai yi ba, ya fara ƙoƙarin cimma abin da zuciyarsa ke gaya masa. Sai dai abin takaicin shine shi kaɗai ke kiɗansa kuma shi kaɗai ke rawarsa. Sam Zuwaira bata damu da yanayin da Mujib ya shiga ba, illa hakan ma da ya yi mata daɗi. Yanzu za ta yi baccin ta hankali kwance, sai na cin tsiya kawai. Ta faɗa a zuciyarta tare da gyara kwanciyarta. Tana jin motsin Mujib har ya fice ya bar mata ɗakin. A wannan daren haka ya kwana da azababban ciwon ciki, sai da ya sallar asubahi sannan bacci ya ɗauke shi. Bai bi ta kanta ba, ya gaggauta haɗa shayi ya sha ya bar gidan. Sai da azahar ya shigo ya same ta a zaune a falo, ta ɗora ƙafafunta akan center table tana kallo. Ciki ciki ta amsa masa sallamar. Takaici ne ya cika shi, ko tarbar mai gida Zuwaira bata iya ba, duk da bai kamata ya ji haushinta ba dan ya riga da ya saba da hakan. Ajiye littafi yayi tare da faɗin, "Ga littafin girki nan, ki yi ƙoƙari ki koyi koda kala ɗaya ne kafin gobe. Idan kin ji zaki iya izo ki, dan ba ni kaɗai zaki kunyata ba." Ya faɗa tare da shigewarsa ɓangaren sa. Bayansa ta bi da harara, ta sani sarai haushinta yake ji. Taɓe baki ta yi bata kuma kallon littafin ba, ta ci gaba da kallonta. Washe gari tun da safe take riƙe da littafin amma ta gaza fahimtar komai. Ta karanta shafa a ƙirga, sai dai babu abin da ta iya fahimta a ciki. Daga ƙarshe ma shiga kicin ta yi, ta yanke shawarar yin shinkafa don ita kaɗai ce ta gani mai sauƙi a ciki. Nan da nan ta kunna gas ta fara dafa shinkafar, sai dai tun a nan shinkafar ta dafe sosai har ruwan suka yi mata yawa, ta soma caɓewa, ta sauke ta ajiye a gefe. Firij ta buɗe ta ɗauko wadataccen kayan miyanta da kuma spices. Nan dai ta haɗa shinkafar tata, amma ko da ta gama da ƙyar ta iya haɗiyar cokali guda dan uban magi da gishiri da ya kama shinkafar raɗau. Ga shinkafar a maimakon ta yi warware ta yi laushi, sai ta lancaɓe, wani gurin ya dahu wani gurin bai dahu ba. Cike da takaicin ɓata lokacin da ta yi, ta sharce zufa. Ta kai kusan awa 3 zuwa 4 a kicin amma komai ya kwaɓe mata. A haka ta zuba komai a cikin manya-manyan kuloli na alfarma, ta jera a dainin tare da lemuka. Ita ma ta shirya kanta tsaf. Babu laifi ta ɗan gyara gidan yayi kyau. Motsin da ta ji ne a falonsa ya sa ta kai dubanta ga hanyar da za ta kai ka kicin ɗin. Ko can ta ma babu, ta san Mujib ne. Taɓe baki Zuwaira ta yi ta ci gaba da kallonta. Cikin 'yan mintuna ya fito da kwaf ɗin shayi yana juyawa da cokali. Inda take ya ƙaraso ya zauna. Kallo ɗaya ya yi mata ya watsar. Duk da yana cikin jin haushinta hakan bai hana shi yaba kyawun da ta yi ba. "Ina fatan kin gama shirya komai," ya faɗa ba tare da ya kuma kallon inda take ba. Ta san halin Mujib sarai, idan ya ga dama muskili ne namba ɗaya. Baki ta cinano a karo na babu adadi dan ita ma haushinsa take ji. Ƙasa ƙasa ta amsa da cewa eh, bai kuma tanka mata ba, ya ci gaba da kurɓar shayinsa. Sosai ta ƙulu da rainin hankalinsa na muskilanci. Ta cika ta yi fam sai harare-harare take yi dan bata ɗauka zai iya watsar da ita har haka ba. Wai su ci ta haurin gin sunan Sam'an ya gani, yana murmushi ya ɗaga wayar. Kafin ya yi magana Sam'an ya ce, "Ga mu fa mun iso, muna compound, ka zo ka shigo da mu." Mujib ya amsa da "Okay, gani nan," ya faɗa tare da ficewa. A parking space ya same su suna dariya suka tafa da juna. Cikin ladabi Mujib ya gaida umman Sam'an tare da yi musu iso har cikin gidan. Sosai tsarin gidan Mujib ya ƙayatar da Sam'an. "Anya abokina ba irin wannan gidan za a yi min ba kuwa?" Dariya Mujib ya ce, "Ai ba ka da niyyar auren har sai ka zama tuzuru." Dariya umma ta yi tare da faɗin, "Lallai kan ba ku da dama, a gabana kuke wannan maganar." Cike da jin nauyi Mujib ya so sake ya ce, "Umma bari na kira ta." Ya faɗa tare da tashi ya nufi sashen Zuwaira da ya san can ta koma, tunda bai tarar da ita a nan inda ya barta ba. Tura ƙofar yayi tare da sallama. Kishingide ya same ta akan gado ta saka waya a gaba tana ta faman chatting. Cike takaicin halinta ya girgiza kai a ransa ya ce, "Aikin kenan." A fili kuwa cewa idan kin ji zaki iya fitowa ki fito ku gaisa, ya faɗa tare ɗan jan ƙofar ya koma, don har ga Allah ta fara kular da shi. Kallo ta bi ƙofar da shi kafin ta yi kwafa. Wai dama haka Mujib ɗin yake da zafi ne? Tsaki ta ja tare da faɗin, "Dole ne na gyara zaman ka wallahi," ta faɗa tare tashi ta fito falo. Babu laifi kam ta girmama su Umma dan da kanta ta ɗauko musu drinks ta jera musu ta tsiyaya wa Sam'an da Umma. Umma kam sai san barka tare da yabon halin Zuwaira take yi. Murmushi kawai ta yi ta koma kujera ta kame.
Tamkar wata ta Allah. Mujib kam ya ji daɗin abin da Zuwaira ta yi, amma ya wani basar da hakan shi ala dole ga boss. Sai da Sam'an ya kurɓi lemon kafin ya dubi Zuwaira ya ce, gaskiya na jinjina wa zaɓinka, ba dan ba dan ba da na gangaro ni ma an yi min wata. Dariya suka yi baki ɗaya. Mujib ya ce, kai kuwa kana da ƙarancin ta ido, a gaban Umma kake wannan maganar? Dariya suka ƙara yi baki ɗaya. Akai akai Mujib ke satan kallon Zuwaira, yana lura da yanayinta. Allah Allah yake kada ta kwafsa masa. Nasiha Umma ta yi musu sosai akan haƙuri da juna. Godiya suka yi mata sosai. Cike da iya yi ta ce, Umma, dan Allah ku taso, ga abinci can a dining na shirya muku. Sai da hantar Mujib ta kaɗa, a ransa ya ce, Allah ya tsare jin kunya. Zuwaira da kanta ta zuzuba wasu Umma abincin. A ido kam sai balbalin kamshi ne ke tashi daga abincin. Ajiyar zuciya Mujib ya yi, hankalinsa ya soma kwanciya, duk da yana cike da mamakin yadda ta girka wannan abincin. Sam'an ma tun kan ya fara ci ya fara gudanar da santi. Sai dai tunda Mujib ya kai loma ɗaya a bakinsa ya ji zuciyarsa ta fara hautsinewa. Ga uban yaji da gishiri da ta cika a cikin girkin. Ji yayi kamar ya dakatar da su Umma kar su ci. Wani irin kallo ya watsa wa Zuwaira. A take zuciyarta ta fara dukan uku uku. Dan ita ma ta yi bakin kokarinta ta iya ci amma ta kasa. Lokacin da Umma ta ci abincin, daurewa ta yi ta haɗiye loma ɗaya. Sai dai bata ƙara na biyu ba, ta fara shan lemo sakamakon yadda azababben yaji ya cika mata baki. Sam'an kam gaza haƙura ya yi, sai da ya farzo abincin. Baki ɗaya dining area ya ɗauki shiru. Mujib kam tamkar zai nutse dan kunya. Sam'an ya lura da yanayinsa, ita kam Zuwaira ko a jikinta. Katse shirin yayi cikin hikima, ya basar da shirin tare da duban agogon ya ce, mu fa ina ga za mu wuce, ya faɗa tare da miƙewa. Lokaci ɗaya Umma da Mujib da Zuwaira suka miƙe, sai dai ita kam tana tashi ɓangaren ta ta nufa bayan ta yi musu sallama a taƙaice. Hakan ba ƙaramin ɓata wa Mujib rai yayi ba. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun fito ruɗu-ruɗu. Haka yake tsintar kansa dama a duk lokacin da ransa ya ɓaci. Har parking space ya rako su. Umma kam na mamakin bahaguwar matar da Mujib ya auro. Sai da Umma ta yi masa sallama sannan ta shiga mota. Sam'an ya dubi abokinsa tare da dafa kafaɗarsa ya ce, kwantar da hankalinka mana, kar ka sa wa kanka damuwa akan abin da ya faru yanzu. Na san ka da ɗan banzan zuciya. Kar ka ɗauka ta kunyatar da kai ne. Mu ma 'yan gida ne, ka share kawai. Sai dai shawarar da zan baka, ka nemo 'yar aiki don gudun faruwar haka a nan gaba. Jinjina kai Mujib ya yi, takaici da kunya ya hana shi magana. Zuciyarsa sai raɗaɗi take masa. Haka suka yi sallama, ya koma ciki da tunanin me zai yi wa Zuwaira ya huce, don ba a taɓa kunyata shi irin yau ba. Ko da ya dawo ciki, yanayin yadda ya turo ƙofar da yanayin yadda ta gan shi ba ƙaramin firgita ta yi ba. Tashi tsaye ta yi, ta kama kame kame don yanayinsa kaɗai ya tsorata ta. Cike da ɓacin rai yake magana, hankalinki ya kwanta, kin kunyatar da ni. To ki sani ba ni kaɗai kika kunyatar ba, hatta ke da kanki kin ji kunya. Kina mace amma baki iya girki ba. Ya ja kwafa tare da murmushin takaici, idan girgiza kai yana ci gaba da nuna ta, zuciyarsa na zafi, ya ci gaba da cewa, wallahi na yi da damar biye wa ƙawa zuci da na yi na auro ki, dan yanzu kam na yarda cewa kyawun ki ne ya ruɗe ni, na gaza gane kina da nagarta ko baki da shi. Kankance idanu ta yi cikin ƙarfin hali da mamakin kalaman da ke fitowa a bakinsa, ta riƙe ƙugu ta ce, to ka sake ni mana idan ba za ka iya ba. Ai na faɗa maka ni ba zan iya wannan wahalar ba, amma ka takura wa rayuwata. Sannan ba zan ƙare rayuwata a kicin ba wallahi, ina maka bauta kai da abokananka. Kuma ma bari ka ji, ko da ka sake ni ba zan damu ba, saboda dubunka waɗanda suka fika suna nan suna jira na. Ko ka manta fararen mata kyawawa irina ba sa kwantai ne? Ai bata rufe baki ba, ya wanke ta da mari har sau biyu, sai huci yake yi tamkar mayin wacan zaki. Nuna ta ya sake yi da yatsa ya ce, har yanzu baki san wane ne Mujib ba, kuma ina mai tabbatar miki duk namijin da ya yi wauta irin tawa ya aure ki to yana tare da nadama, dan ke ko a cikin matan ma rako su kika yi. Sannan samun miji kamar Mujib abu ne da zai miki bakar wahala wallahi. Idiot kawai, ya faɗa tare da ficewa ya ɓace. Idanu ta bi shi da su, a ranta ta ce ko dai Mujib yana shaye-shaye ne bata sani ba. Irin waɗannan kalaman da yake faɗa mata haka da bata ba tsammanin fitowarsa daga bakinsa ba, don bata ɗauka san da yake mata zai bari yayi mata har haka ba. Musamman kalmar ta tsaya mata a rai, wai ta rako mata duniya. Wata zafafan hawaye ne suka zubo mata. Sai dai abin da bata sani ba shine Mujib mutum ne mai tsananin zuciya, ga fushi kamar kububuwa matuƙar aka bata masa rai. Tun daga lokacin ya tattara Zuwaira ya saka ta a kwandon shara, baki ɗaya ta fice masa a rai. Baya ƙaunar abin da zai haɗa su. Sannan ya fahimci duk iskancin da take yi tana yi ne don ta ga yana santa, so yake ya gyara mata zama. Ita kam tun bata damuwa har ta kai ga ta fara damuwa, ga tsinannen girman kanta ya hana ta bashi haƙuri, don gani take yi kamar ta faɗo. Bayan wani lokaci tun cikin dare Zuwaira ta tashi da zazzaɓi mai zafi tare da amai, da ƙyar ta iya fitowa falo ta makure akan kujera sai rawar ɗari take yi. A daidai lokacin ne kuma Mujib ya shigo falon zai ɗauki wasu takardunsa da ya duba ɗazu ya manta sa a falon, don har ya kwanta ya tuna da su. Ya Zo zai ɗauke su lokacin amai ya sake kuɓuce mata, ta dinga sheƙa sha inda take tamkar za ta amayar da hanjinta. Don ko kusa ba ta da ƙarfin kai kanta ban ɗaki. Da sauri yayo kanta tare tallafo ta. Bai jira komai ba ya sunkuce ta ya wuce da ita ban ɗaki, ya taimaka mata gyara jikinta. Bai ɓata lokaci ba ya kai ta wata private hospital. Nan da nan aka karɓe ta sosai ta galabaita. Hakan yasa suka kwantar da ita tare da binciken matsalarta. Kafin wani lokaci ta fice daga hayyacinta. A cikin ofis ya samu likitan kamar yadda ya buƙaci ganinsa. Bayan ya zauna, likitan ya miƙo masa wata farar takarda. Ba tare da Mujib ya ce komai ba ya karɓa ya soma karantawa. Nan da nan farin ciki da murna yawan za a fuskarsa. Nan da nan damuwar da yake ciki ta kau. Da sauri ya ɗago da kai ya dubi likitan cikin murna ya ce, "Da gaske ne abin da na gani, doctor?" Murmushi likitan ya yi ganin yadda Mujib ke ɗawainiya da farin ciki ya ce, "Yes, of course, tana da ciki na wata 2, shine yake wahalar da ita." Ajiyar zuciya ya yi tare da yi wa Allah godiya, don a duniya yana bala'in son ya ga jininsa. Shawarwari likitan ya bashi akan yadda za a yi ya dinga kulawa da ita, musamman yadda cikin ya zo da laulayi, don har an bata bed rest. Godiya sosai ya yi wa likitan tare da dare masa kuɗaɗe masu yawa wanda bai iya tsayawa ƙirga su ba, tsabar farin ciki. Haka ya koma ɗakin da Zuwairan take. Tura ƙofar yayi ya tarar da ita sai baccinta take yi. Duk wani jin haushinta da yake yi ya kawo, illa tausayin irin wahala da ta sha da yake ji, musamman yadda take baccin wahala. Zama yayi a gefen gadon yana shafa fuskarta tare da godiya ga ubangijin sammai. A nan asibitin ya kwana tare da ita. Washe gari kuwa nan da nan ya soma kiran layin dukkan wani wanda ke da kusanci da shi yana sanar musu. Tuni Ammi da Anti Maryam wannan lokacin har da Aisha suka iso asibitin. Mujib kam ko kunyar sa Ammi bai yi ba, sai nan nan yake yi da matarsa. Aisha kam tunda ta gaida shi ta koma gefe ta makure dan ba ta da sauran walwala da sakin jiki. Matukar suna inuwa ɗaya ita da shi. Kwananta 3 a asibitin aka sallamo ta. Nan fa iya shege ya karu a wurin Zuwaira, musamman yadda ta ga Mujib yana tattalinta kamar kwai. Komai ba ta iyawa sai yayi mata, san baya gajiya. Ko babu komai tana ɗauke ne da gudan jininsa. A lokacin kuma bai wuce kwanaki 2 ya koma Abuja ba. Ko da ya faɗa wa Ammi irin halin da Zuwaira take ciki, ita ma san bata goyi bayan ya tafi da ita Abuja ba. Amma ya kamata ya haɗa ta da 'yar aiki tunda ba ta iya komai. Girgiza kai kawai yayi tare da faɗin, "Wallahi Ammi, kyankyami gare ni, ba na son abincin 'yan aiki." Jinjina kai Ammi ta yi don sarai ta san halinsa da kyama. Aisha da ke dining area tana haɗa warmers ɗin da suka gama cin abinci a lokacin tana jiyo hirar da suke yi. Ajiyar zuciya Ammi ta yi ta dubi inda Aisha take kafin lokacin da ta yanke shawarar da ta san bai zama lallai ya yarda ba. Duk da ita ma a nata ɓangaren ba ta jin za ta iya aikata abin da za ta faɗa ɗin. To me zai hana ka tafi da Aisha sai ta dinga taimaka mata da wasu abubuwan tunda ta gama makaranta? Sannan ita Zuwaira ba ta da kanwa ko wata 'yar uwa da za ta zauna tare da ita. Gashi tana under bed rest. Kaga sai ka samar mata gurbin karatu a can ɗin. Dan gaskiya ba za ka tafi da 'yar mutane ba, ba ta da kowa. Ga kuma laulayi na ciki. Ya mutsa fuska ya ɗanyi, shi kam rashin mafita ne kaɗai zai saka ya amince da zancen Ammi, amma san ba dan yana son kasancewar Aisha a tare da su ba. Shi baya so ma ta je matarsa tana kallon ta ta haifa masa bebi mummuna irin ta. Shikenan Ammi, ya faɗa cikin rashin samun mafita. Aisha kam da take tattare plates da suka kammala cin abinci a dining area, jikinta ne ya haurawa. Jin abin da Ammi ta faɗa kanta ya sara, ta shiga uku. Ita kam za a damƙa ta a hannun makiyinta. Cikin tashin hankali ta kwaso plates ɗin da za ta ɗauka, bata ankara ba duka plates ɗin suka watse a ƙasa. Baki ɗaya duka suka farfashe. Daga Ammi har Mujib sai da suka juyo don ganin abin da ke faruwa. Wata uwar harara Mujib ya sakar mata da idanunsa da suke bala'in firgitar da ita. Da sauri Aisha ta sunkuyar da kanta ƙasa. Matsawar ta ci gaba da kallon hararar da Mujib ke kalla mata za ta iya rasa tunaninta. Cikin kulawa Ammi ta ce, "Lafiya ko Aisha?" Da sauri Aisha ta fara tattara pieces ɗin plates ɗin, muryar ta na rawa ta ce, "Ba ankara ba ne suka faɗi suka farfashe." Ta faɗa tare da saurin ficewa bayan ta tattara plates ɗin. Da harara Mujib ya raka ta da shi, ya tsani irin wannan wautar tata. Babu abin da ta iya sai sakarci da wauta. Babu yadda ya iya illa amincewa akan abin da Ammi ta zo da shi, amma shi kam sam ba don ransa ya so ba. Ita ma Ammi shara ita gindaya masa akan matsawar ya san zai wulaƙanta Aisha kamar yadda ya saba, to ba za ta bayar da marainiyar Allah ba yana cin zarafinta. Amincewa ya da sharaɗanta, yana ji kamar ya ce mata a bar Aisha ba sai ta zo ba, amma bai da mafita sai wannan ɗin. Haka yayi wa Ammi sallama, ransa da zuciyarsa duka a dagule. Aisha kuwa tana shiga kicin wani kuka ya ci ƙarfinta, ta sa hannu ta toshe bakinta don yadda kukan ya zo mata da sauti. Ita kam ta ga ta kanta, ta yaya za a ɗauke ta a kai ta wurin mutumin da baya ƙaunarta ba kuma ya ƙaunar ganinta? Ta sanya zuwa yanzu ta yi sallama da farin ciki, za ta rungumi rayuwar baƙin cikin da za ta riski kanta nan ba da jimawa ba, kuma ba za ta taɓa yi wa Ammi musu ba a duk abin da ta umarce ta, don ita ce ta maye gurbin mahaifiyarta, ta hana ta kukan maraicin uwa. Sai ta ci kukanta ta gaji sannan ta haƙura ba tare ta bari Ammi ta fahimci wani abu ba. Sai dai matuƙar damuwa Aisha ta shiga cikinta. Tun barin Zuwaira gidan Fido bata Ɓata lokaci ba, ta tashi ta sheƙa uban wanka, ta yi wa jikinta wankan turaruka, ta shirya kanta cikin kayan bacci, ta kame a kujera tana zaman jiran Sagir, duk da wani ɓangare na zuciyarta cike yake da fargabar cin mutuncin da zai iya yi mata. Sai dai har dare ya fara amma bata ji shigowarsa ba, tun tana tsammanin shigowarsa har ta fidda rai, hakan yasa ta tashi ta shige ɓangarenta. Tare da tana juyi kafin bacci ya awon gaba da ita. Sai ƙarfe 2:30 na dare sannan ta farka. Banɗaki ta shiga ta yo brush ta fito, sai kai komo take yi. Anya ba za ta je ɓangarensa ba, mai yiwuwa ya jima da shigowa bata sani ba. Cikin ƙarfin hali ta isa ɓangarensa, hanjinta na kaɗawa ta tura ƙofar tare da sallama. Zaune ta same shi akan gado, daga shi sai singlet da dogon wando. Ya tasa system a gaba yana dubawa. Tunda ya ɗago kai ya kalle ta ya watsar, ya ci gaba da danne-dannensa. Dan tunda ya shigo mai gadi ya sanar masa da dawowarta. Hakan ya bata ƙwarin gwiwar isowa inda yake. Kafin ta yi magana ya ce, "Ashe kin ga damar dawowa?" Ya faɗa still idanunsa na kan system ɗin da yake dannawa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Eh, na dawo, amma na ga san baka yi mamakin dawowa ta ba, kuma kamar baka murna da dawowar tawa." Sai a lokacin da ya rufe system ɗinsa ya maida dubansa a kanta ya ce, "Ai na san zaki dawo kamar yadda kika fice, sai dai ban so kika yi hanzarin dawowa ba kamar yadda na so na gaggauta aika miki da takardarki, dan ba zan iya zama da ke ba." Kalamansa sun yi matuƙar soya mata zuciya, sai dai dole ta lallaba shi kamar kwai saboda ba ta son aurenta ya mutu a yanzu, gashi tana masifar son mijin nata. A sanyaye ta ƙaraso dab da shi sosai, ta durƙusa a ƙasa tare da riƙe ƙafafuwansa ta soma magana cikin raunin murya ta ce, "Dan Allah Sagir, ka yi haƙuri, mu maida rayuwar mu kamar da. Duk irin abin da nake yi ina yi ne don na burge ka, bai kamata kana aibata ni ba tare da nuna kyara a gare ni, ko babu komai ni matarka ce, haba dan Allah." Ta faɗa tare da rushewa da kuka tana kankame kafafuwansa don ta cusa masa tausayinta. Abin da bata sani ba kuwa shine kalamanta sake kular da shi suke yi. Wata uwar bal yayi da ita ta fada a tsakiyar ɗakin, ya nuna ta da yatsa ya soma faɗin, "Ina so ki sani a yanzu ina zaune da ke ne don umarnin abbana da ya hana ni sakin ki, amma da tuntuni na yarda datse igiyar aure na da ke wallahi. Daga ranar da na fahimci kin yaudare ni da hasken da kika sayo a kanti, dan kawai Allah ya jarabce ni da son farar mace, aka kuma yi sa'a ina son ki, daga ranar tsanar ki ta fara wanzuwa a zuciyata. Na ji na tsane ki, bana ƙaunar ki Fido. Sannan ina so ki sani kada na ƙara ganin ki a ɗaki na. Duk wata alaka da kika san za ta haɗa mu, don Allah ki yanke ta, kin ji?" Cikin kuka mai ɗauke da ƙarfin hali take magana cikin masifa, "Wallahi ba zan daina kula ka ba matuƙar ina zaune a gidanka, tun da zaman ka nake yi." "Okay, haka kika ce?" Ya faɗa tare da zaro belt yayo kanta. Ai ganin zai iya hallaka ta yasa ta tashi da gudu ta yi ta kanta. Huci ya kama yi tare da faɗin, "Shegiya, da kin tsaya da na ci ubanki, na kuma sauke miki barikin da kike takama da ita." Ya faɗa tare da mai da belt ɗin, sai faman huci yake yi. Hakan ce kuwa ta kasance tsakaninta da shi sai yar buya. Dukkan abin da ta san zai haɗa ta da shi ta kiyaye, musamman irin gargaɗin da ya yi mata dole ta kiyaye, don ta san ƙaramin aikinsa ne ya tula mata na jaki. Ko da Ammi ta tuntuɓa Abba akan shawarar da ta yanke, sai da ya jinjina lamarin don ya san Mujib baya zama inuwa ɗaya da Aisha. Daga baya amince da Ammi ta sanar masa sai da ta gargaɗe shi akan Aishar, ya kuma ce ya amince, don in banda lalura babu abin da zai sa ta bar Aisha ta je wurinsa, kamar yadda ita ma ta san Aishar ba za ta je inda yake ba. Sai da Abba ya kira Aisha a falo ya ƙara sanar mata, ya kuma ce mata kar ta ƙwari kanta, idan ta san za ta takura a can Abujan kawai ta haƙura. Ammi ma ta ɗora da cewa, "Aisha, kina da yancin da idan ba za ki iya ba ki sanar da mu don Allah, don wallahi ba zan bari a cuce ki ba ko kuma a tauye ki." Murmushin ƙarfin hali Aisha ta yi tare da sun koyar da kanta, ta yaya ma za ta ce ba za ta iya ba bayan sun riga da sun gama yanke hukunci kuma sun samu nutsuwa akan hukuncin da suka yanke din? Ko babu komai su Ammi sun gama mata komai a rayuwa tunda har suka riƙe ta da amana. Ko da za ta rasa farin ciki a duniya, dole ne ta kyautata wa Ammi da Abba. Dago kanta ta yi ta ce, "Na amince Ammi, zan biya Mujib ɗin." "Kin tabbatar za ki bi shi?" Cewar Abba yana nazarinta. Gyaɗa masa kai ta yi alamar eh. Murmushi Abba ya yi, suka sanya mata albarka tare da fatan Allah ya baiwa Zuwaira lafiya. A ranar Abba ya siyo wa Aisha dalleliyar waya mai tsadar gaske ta zamani. Don kuwa dama jira yake ta gama secondary ya bata waya. A cewarsa lokacin ta fara sanin ciwon kanta. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya saka Aishar ba. Hakan ne ma ya sa damuwarta ya ɗan ragu. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi